Magana Jari Ce, littafi na ɗaya, kashi na 12. Mai sauraro, in dai baka manta ba, mun tsaya inda muka ce za mu tashi daga kan labarin Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo da Umaru Mu'alkamu. To yanzu za mu ci gaba. Wannan littafin Magana Jari zai na zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 8:30 na dare a wannan channel namu mai albarka, wato Littattafan Hausa. Labarin Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo da Umaru Mu'alkamu. Wata rana sa'ad da Shehu Ɗan Fodiyo na Sifawa, sahabbansa suka taru ana taɗi. Daga nan sai wani daga cikin sahabban Shehu wanda ake kira Umaru Mu'alkamu ya dubi mutane ya ce, "Kai, ina ko son goro, ko akwai wani mai ɗan tsalli ya bani in ciza?" Mutane suka ce duk ba mai saura. Shehu na kallon su ya yi kamar bai ji ba, sai can har an saki wannan magana ya dubi Umaru Mu'alkamu ya ce, "Tashi mu je shan iska bayan gari." Umaru Mu'alkamu ya ce to, ya tashi suka tafi, Shehu na gaba yana biye. A lokacin nan ko la'asar ta yi sakaliya. Da fitarsu ƙofar gari sun ɗan taɓa tafiya kaɗan sai suka kai ga wani ɗan rafi suka sa ƙafa suka tsallake. Sai suka isa wani daji. Umaru Mu'alkamu ya duba, bai ga komai ba sai itatuwan goro ko'ina. Shehu ya dube shi ya ce, "Ka ce kana ƙwawar goro, to ga sunan, ɗebi iyakar abin da ke isarka." Umaru Mu'alkamu ya shiga ɗiba yana mamaki. Ashe, ashe, Umaru Mu'alkamu, ashe akwai dawan goro kusa da Sifawa ba a sani ba? Ya cika aljihunsa ya ce wa Shehu Ɗan Fodiyo, "Ai wannan ya ishe ni, Allah ya gafarta malam." Nan da nan suka tsallako ɗan rafin nan suka komo gida. Ana nan bayan 'yan kwanaki kaɗan goron da Umaru Mu'alkamu ya ɗebo tare da Shehu ya ƙare. Da ya ga dai dawan goron nan ba nisa gare shi ba, sai ya tashi shi kaɗai ya kama ya yi zafi, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya har rana ta take tsaka cur bai ga ko alamar ya kusa da wurin ba. Sai ya yanke ƙauna ya juyo, kafin kuma ya iso sai da la'asar ta yi sanyaya. Da isowarsa bai zame ba sai wajen Shehu suka gaisa, ya dubi Shehu ya ce, "Kai, yau na ga tasko." Shehu ya ce, "Me ya same ka haka har kake yaba wahalar da ka sha?" Umaru Mu'alkamu ya ce, "Ai tashi ne tun da safe wai in tafi dawan nan na goro da muka je da kai shan iska kwanan baya na ɗebo, in sake ƙarowa. Na yi tafiya har Allah ya gajishe ni, ban ga na kai ko ɗan rafin nan ba. Da na ga rana ta yi tsaka dai sai na rufa wa kaina asiri na dawo. Kaga tun sa'an nan isowata kenan ko ruwa ban biya gida na sha ba." Shehu Ɗan Fodiyo ya dube shi ya murmushi ya ce, "Da ka san inda muka tafi fitar mu nan, da ba ka ce za ka bi ba. Ai cikin dawan Gwanja na kai ka ka samo goron." Umaru Mu'alkamu ya riƙe baki. Shehu ya ce, "Ka ga ɗan rafin nan da muka sa ƙafa muka tsallake kafin mu shiga dawan goron?" Umaru Mu'alkamu ya ce, "Na gani." Shehu ya ce, "Wannan ai kogin Kwara ne, ka ga ya tsulance haka nan." Umaru Mu'alkamu bai samu ta cewa ba, sai ya kaɗa kai kawai ya ce, "Allah ya ba mu albarkacinku." Da Musa ya ji haka sai ya ce, "Ab, wannan ai ina tsammani ma shi na fara ji cikin mu'ujizojin Shehu Ɗan Fodiyo. In dai za ka bani wani labari, na yarda ka bani, amma na Shehu wannan namu ne. Sai mu ba wani, muddin dai an yi shi. Gama ko labarin jihadin da ya yi da biranen da ya gina da waɗanda ya ba tutoci duk a kaina suke." Aku ya gyara fiffike ya ce, "Ai na ma haka nan, Allah ya baka nasara. Ko da nake tsuntsu sai dai in ba wani labarin Shehu Ɗan Fodiyo ba wani ya bani ba." Da Musa ya ga Aku ya tsinke, Da Musa ya ga Aku ya tsinke da surutai yana yabon kansa, sai ya ce, tsaya, mene ne na yabon kai? Yabon kai jahilci. Ni ba wani surutu na ja ka ba, balle ka cika mini kunne haka. Cikin labarin mu'ujizojin Shehu Ɗan Fodiyo, yanzu zan gaya maka wanda baka sani ba in ƙure ka. Ba na ma takalo labarin jihadi ko labarin asalinsa, balle ka ce na yi zurfi shi ya sa ka kasa. Shiga ƙidaya, sai na gaya maka Aku waɗanda baka sani ba. Sa'an nan in shiga in yi azahar, na ji an yi ƙira, na ji an yi ƙira. Aku ya ce, to ba sai ka fara mu ji? In dai lalle an yi shi, ai sai na gani. Musa ya ce, da fari ma baka san wannan ba. Wata rana sa'an nan Shehu Ɗan Fodiyo na yaro, suna zaune a Ɗagel da shi da ubansa Hodiyo. Rannan Hodiyo ya shiga ya yi alwala su yi azahar, sai ya kira Shehu ya ce, zo in aike ka Murnona. Akwai ya farat ya karɓe ya ce, wanda Shehu ya tafi ya ɗauko littafi har ya dawo uban bai gama alwala ba? Shehu ya yi alwala ya bi shi aka yi sallar da shi, alhali kuwa daga Ɗagel zuwa Murnona zango guda ne ga mai kaya. Musa ya ce, me kake farranniya haka don ka gane na fari, in ka san wani, ka san wani ne? Aku ya ce, to faɗi mana mu ji, Allah ya baka nasara. Musa ya ce, wata rana sarkin Gobir Wuro na Fata ya aika a kira Shehu Ɗan Fodiyo kamar abin girma. Aku ya karɓe ya ce, ashe ko nan ya sa an gina rami mai zurfi, ya kafa wuƙaƙe da masu ciki, ya sa an rufe ramin da tabarma don in Shehu ya zo ya ce ya zauna nan ya faɗa ciki ko? Shehu kuwa ya zo ya zauna bai faɗa ba. Sarkin Gobir ya ɗaga wata bindiga da ke gare shi nan ɓoye zai harbi Shehu, bindigar ta fashe. Sarki Gobir duk ya ƙoƙƙone. In ko ba wannan mu'ujizar ba, wata kake nufi ka faɗi mu ji, Allah baka nasara. Musa ya ce, a'a, ashe ɗan tsuntsun nan a yi da shi. Ya dubi Aku ya ce, ka san labarin Shehu da Madugu? Aku ya ce, Shehu da Madugu? Wani labari ne kuwa na Shehu da Madugu wanda ban sani ba, an koyi shi? Allah ya baka nasara sai ka faɗi mu ji. Labarin Shehu Ɗan Fodiyo da Madugu. Wata rana wani Madugu yana dawowa daga Gwanja, ya iso Kwara ya shiga jirgi. Suna nan tafiya cikin jirgin nan sai igiyoyin Kwara suka murɗa. Jirgin ya yi nan tangal tangal ya birkice. Sai Madugun ya kama, Shehu Ɗan Fodiyo ka taimake mu, Shehu Ɗan Fodiyo ka yi agaji. Ni dai kam wallahi in na kuɓuta daga wannan halaka, in na je Sokoto sai na kai maka sadakar goro ƙwarya 10. Yana faɗin haka sai ga wani ya zo ya kama shi ya fidda shi duk da kayansa. Ya duba ya ga ko wane ne sai ya ga ba kowa. To a cikin wannan lokaci kuwa Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo yana Sokoto yana ba da karatu kuma yana wa'azi ga jama'a. Sai aka ga ya yi shiru. Can sai aka ga yana matsa hannun rigarsa, ruwa na zuba tsururu. Jama'ar da ke nan suka nemi bayanin wannan al'amari daga gare shi. Shehu ya ce, wani bawan Allah ne ya taimi taimakonmu a Kwara da jirginsa ya kai kife. Allah ya nufa muka je muka taimake shi. Jama'a suka riƙe baki suna cewa Allah ya ba mu cikin ceton annabinsa, ya ko ba mu albarkacinku Mujaddadi. Bayan an yi kusan wata 2, rannan sai ga Madugu ya zo Sokoto, ya ɗebi goro ƙwarya 3 ya tafi wajen Shehu ya kai masa don ya cika alƙawari, ya kuma nemi albarka. Bayan ya gaishe shi, ya gaya masa abin da ya faru duka ga jirginsu sa'ad da suna tsakiyar Kwara, da kuma yadda ya roƙe shi ya zo ga taimakonsa. Ya ga kamar wani ya zo ya fidda shi, amma da ya duba bai ga kowa ba. Shehu Ɗan Fodiyo tambaye shi wace rana ce wannan hadarin ya auku kuma nawa ga wani wata ne. Madugu ya faɗi ranar da watan, ya lissafa kuma ya faɗi kwanan watan sa'ad da wannan al'amari ya auku. Da almajiran shehun su kuma suka lissafa, sai suka ga ya kama daidai da ranar da Shehu Mujaddadi Ya yi shiru cikin wa'azi yana matsar hannun rigarsa. Abin ya ƙara ba mutane mamaki. Madugu ya fidda goro ya miƙa wa Shehu ya ce, "Ga abin da na yi alƙawari zan baka in Allah ya nufa na kuɓuta. Allah ya nufa na kuɓuta." Shehu Ɗan Fodiyo ya yi godiya ya karɓa ya ajiye, ya yi murmushi ya dubi Madugun ya ce, "Ai ko ka cika alƙawari sosai ba, ƙwarya 10 ka ce, ga shi ka kawo uku." Madugu ya rasa abin da zai ce don kunya. Ya tafi gida ya ciko ƙwarya bakwai ya kawo wa Shehu, ya faɗi ya yi godiya. Shehu ya karɓa ya raba wa mutanen da ke nan sadaka. Musa ya dubi Aku ya ce, "Ka ji labari ɗaya da baka sani ba cikin mu'ujizozin Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo, yanzu kana ɗaya. In dai ga labarun Shehu ne, in na fara in gaya maka 10 baka sami wanda ka sani ba." Aku ya tuma nan ya tuma can, ya karkata kai ya ce, "Allah sarki, ai wannan labarin na Shehu ko na goye ya san shi, amma kaga duk da haka sai da ka yi babban kuskure cikinsa, shi ya sa ka ruɗa ni, na ji kamar ban sani ba." Musa ya ce, "To, ka fara ba? Kai dai wani baya yi abin kirki in ba kai ba. Wannan labari na ji shi ya fi sau kam, amma duk ban taɓa jin inda suka saɓa ba." Aku ya ce, "Saurara, Allah ya baka nasara, abin da na gaya maka duk na labarin Shehu Ɗan Fodiyo sai ka yarda. Madugu da ka ce ba Madugu ba ne, farke ne. Ai ka ji ɓatan da ka yi." Musa ya ce, "Wasalam, ka ji ka ba, to me ya raba dambe da faɗa?" Aku ya yi dariya ya ce, "Allah ya baka nasara zage-zage." Sai Musa ya yi dariya ya yi tsaki ya ce, "Kai dai baka gajiya da surkulle, ko mutum ya tashi yin hushi da kai sai ka ba shi dariya. Allah ya kai mu dare, kai ka gaya mini naka wanda ba mutum duka ya sani ba, in na bi taka yanzu har lokaci ya wuce ban yi sallah ba." Aku ya kaɗa fiffike ya ce, "Allah ya kai mu, amma ina da fatawa. Don Allah shugabana, shi sai mutum ya sa dame-dame a jikinsa za a san lalle ya yi ado ba abin kushewa?" Musa ya ce, "Kai fa na san ka, waɗansu tambayoyinka duk ba'a ne, kai ba ka san gani da kanka ba. Ai ko tsuntsu ya san da abin da ke kambama mutum irin ya sa wando mai zina da jabba da riga aska takwas a bisanta kana ya sami." Aku ya ce, "Allah baka nasara, ai ma ado ya ƙare, kada in tsai da kai sai da dare." Musa ya ce, "Allah ya kai mu da alheri." Da dare ya yi barci ya share Musa, sai can asuba ya farka, ya tashi ya shiga ɗamaru, ya ɗauko mashi ya zo wajen Aku ya ce, "Madalla, ai kowa ya yi ƙaryar dare gari ya waye. Ka ce labarin Shehu da na bayar jiya ko na goye bai ya san shi? To, ina son in ji naka wanda ba a sani ba." Aku ya kaɗa fiffike ya duƙar da kai ya ce, "Allah ya baka nasara, yanzu ko za ka ji." Labarin Shehu Ɗan Fodiyo da wani malami. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amma masu sauraro, kar ku manta in Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan labarin Shehu Ɗan Fodiyo da wani malami.